Eh, gaskiya zan yi farin ciki, kuma babban ma fata na kenan, wadda a ce yau ga ni gashi, ko da hoto ma na yi da shi, idan na yi wannan hoton ma, ni yanzu burina in zo gaban shagona inda nake jin waƙar tasa, a nan zan buga fasta babba in ɗora a gaban shagona saboda mutane su tabbatarwa da ni masoyinsa ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Atiku Surajo, wadda aka fi sani da Atiku da Saura. Abin da yake tafe da ni wani abu mara daɗi zan ce da ya faru da ni, wato sakamakon yawan jin waƙar Rara da nake yi a shagona kenan. Wasu bayan Allah ne, na tashi daga shagona zan tafi gida misalin ƙarfe 11, suka tare ni suka min duka su uku, wadda ban shaida fuskokinsu ba. Wadda a ƙarshe abin da suka ce mini, daga yau na sake jin waƙarsa ko na sake damun mutane da ita. Wadda a lokacin ma ina jin wata waƙa tasa da yawa Barau Jibrin Maliya, wacce yake cewa Barau ya samu. A wannan lokacin ita nake ji, suka dake ni suka yi tafiyar su.
To ka san su ne ko kuma?
Ban shaida fuskokinsu ba, ai da na shaida fuskokinsu da tuntuni ma na kai wa jami'ai report a kansu.
To kai me ya jawo hankalinka kake waɗannan waƙoƙi?
Eh to, tsakani da Allah na daɗe da soyayyarsa, saboda aƙalla zan iya ce ma na kai shekara kusan 15 ina tare da soyayyarsa, wadda yawan bibiyarsa da nake yi har izuwa yanzu aka kai munzalin kuma da ina ƙirƙiran waƙa ma da kaina ina yi masa, tunda ni ma na kai shekara 8 haka zuwa 9 ina yin waƙa. To zuwa shekara 3 nan da ta wuce ne shi gaskiya na so mai masa waƙa. Zuwa yanzu a ƙasa ma na yi masa waƙoƙi sun kai guda 10 a yanzu haka.
To za ka ɗan iya yin wata ko yaya a ji?
Eh, insha Allahu. Ni amfanar da mutane shi alkhairi ne a mutane, tilo a cikin su mawaƙa, murna duk inda ya sauka, baya mai goya marayu masu uban masu na yabansa, sarari ƙura masu burga, sun gama ka ba su riga, amala guda ya fi zugar ku jakuna ba wanda na goga. Kaɗan daga cikin irin waƙar da na yi masa, wannan waƙar ma ta kai shekara 2.
Da kai wa shi?
Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara kenan.
To misali, me ya jawo hankalinka har soyayyarsa? Ya yi wani abu da ya burge ka ne ya sa soyayyarsa ta kama ka ko yaya?
Eh to, tsakani da Allah a wancan lokacin yawan akwai wasu tsofin waƙoƙinsa wadda a ciki a kamar su waƙar Sarkin Ringin da ya yi. A wannan lokacin ma akwai lokacin da mu gaskiya ba mu ma so mu riƙon wayoyi ba. Haka za a siyo kaset ɗinsa a sa a rediyo ana ji. Tun daga wannan lokaci gaskiya ni ya shiga min cikin zuciya, da har zuwa yanzu kuma soyayyarsa tana nan a cikin raina.